أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Bayan haka, ‘yan uwa maza da mata masu girma, a wannan darasi namu da fara na wannan daura, wannan shine darasi na shida. Idan ana biye da mu a karatunmu na baya, mun tsaya daidai inda muke bayani akan wato shafa akan hufi, shafa akan hufi, har muka ce akwai wato sharuɗa waɗanda suke ta'allake da shafa akan hufi. Muka ce su uku ne. Na farko muka ce zamana an sanya su a yayin da mutum ya yi tsarki cikakke na ruwa. Muka ce kuma na biyu ya zamana sun rufe kafa gaba ɗaya. Na uku kuma muka ce zamana su kansu masu tsarki ne. Sannan kuma muka bayani akan ad-dabit athani, na biyu. Yawwa, sai a duba a shafi na 41 kenan a cikin wannan littafi Bidayatul Mutafaqqih na Wahid Abdulsalam Bali. Yawwa, ad-dabit athani mubtilatul mashi ala al-huffaini, abubuwan da suke bata shafa akan huffi. Waɗanne abubuwa ne idan kai za su hana ka damar shafa akan hufi? Na ɗaya, malai ce alhadathul akbar, wa babban hadasi. Babban hadasi shine kamar saduwa da iyali ko wani abu makamancin haka, wanda shi ba alwala ake masa ba. Duk abin da yake jawo wanka shine babban hadasi. To malai ya ce idan wannan ya faru, babu zancen shafa akan kofi. Na biyu, inqida'ul muddati, karewar lokaci. Za mu faɗi yaushe ne muddar. Na uku, khal'ul mamsuhu alaihi, cire abin da aka shafa a kansa. Kana cire wannan kufin, to shikenan kuma kamar yadda na faɗa a darasinmu na baya, wato kamar sub ne ka yi shi ya ƙare, subscription ɗinka ya ƙare, sai ka sake sabon a alwala sannan kuma ka sashi. الضابط الثالث, ƙa'ida ta uku, muddatul mashi ala al-khuffaini. Muddatul mashi ala al-khuffaini, wani lokaci ne? A baya mun ji cewa wato akwai wani adadin lokaci da in ya kai to mutum zai cire ya sake alwala. To wani lokaci ne? Malam ya ce yamsahul muqimu yawman wa laylatan, wanda yake mazaunin gida ba matafi ba, yana da dare da yini, ma'ana ya mu ce 24 hours kenan, awa 24. Idan na sa shi a yanzu, to idan gobe ta daidai wannan lokacin da muke ciki, to shikenan sai na cire na sake alwala, wato shi ma sub ɗinsa ya ƙare. Wal musafiru thalathati ayyamin wa layalihin, ya ce shi kuwa matafiyi to fa yana da thalathati ayyam, kwanaki guda 3, wa layalihinna, da kuma dararansu, kwana 3 da daransu. Yawa, shi kuma kamar a awa 24 kenan sau uku, abinda ya baka to shine daidai abinda a mutum zai yi. Babi na bakwai, malam ya ce babu nawaqidil wudu'i, babin da zai bayani akan abubuwan da suke warware alwala. Mutum ya yi alwala, to menene zai warware wannan alwalar? Abinda malam zai mana bayani kenan a yanzu insha Allah. Yace wa fihi dabitani, a cikin sa akwai ka'idoji guda biyu. Ad-dabitul awwal, dabit na farko, malam ya ce nawaqidul wudu'i khamsatun, abubuwan da suke warware alwala abubuwa ne guda biyar. Na ɗaya ya ce al-khariju min as-sabilaini, duk abin da zai fito ta hanyoyin nan guda biyu, ta kafa guda biyu, ko ta gaba ko ta baya. Ta gaba kamar bawali da mazi da sauransu, ta baya kuma kamar ba haya da rihi. To dukkanin wannan abubuwa suna warware alwala. Na biyu, malam ya ce zawalul aqli, gushewar hankali. Duk sanda hankalin mutum ya gushe, ko ta hanyar farfadiya, ko ta hanyar suma, ko ta hanyar shaye-shaye, to gaba ɗaya wannan alwalar ta warware, domin akwai yiwuwar a yayin da yake cikin rashin hankalin nan yayi wani abu wanda zai warware masa alwala. Yawwa, ina fata an gane. To shine zawalul aqli, gushewar hankali. Aw taghtiyatuhu, ko kuma lullubewar hankalin, ma'ana ba hauka gaba ɗaya ba, amma wani abu ne zo ya rufe hankalin nasa. Sai ce bi igma'in, ta hanyar mutum yayi kamar suma. Yayin da mutum ya suma, sai Laraba sai ughmiya alaihi, ma'ana ya suma kenan.
Aw naumun mustaghriq, ko kuma barci mai nauyi. Barci mai nauyi, istaghraqa shine wato mutum ya dulmiya a cikin ruwa, ghariqa kenan. To amma wannan an ar kalmar ne an sa ta a nan, ma'ana kamar mutum ya shige cikin bacci ne yana linkaya. Baccin da zaka yi shi baka san me kake aikatawa ba, shi ma wannan ya warware wa mutum alwala, saboda sababi ne na yiwuwar a samu wani abu wanda yake ya warware wa mutum alwalarsa. To wannan shine, kun ga hatta shi ma yake nan zai shiga wannan a cikin jeren giyar abubuwan da suke ƙarƙashin wannan lamba ta biyu. Abu na uku, malam ya ce masul farji bi batinil kaffi, mutum ya shafi al'aurarsa, ya shafi gabansa da cikin tafin hannunsa, shine alkaf. Yayin da mutum ya shafi gabansa shikenan alwalarsa ta karye, sai ya sake ta, musamman idan ya shafa ne da sha'awa. Abu na huɗu, malam ya ce aklu lahmil ibli, cin naman raƙumi. Annabi ya ce duk wanda ya ci naman raƙumi ya sake alwala. Abu na biyar, malam ya ce iltiqa'ul khitanaini, haɗuwar al'aura guda biyu. Alkhitan shine kaciya, ma'ana duk sanda namiji ya sadu da mace to ya zama wajibi gare shi alwalar shi ta karye, dole ne ya sake wannan alwala. Abu na shida kuma na ƙarshe, yawa ana gani ko lamba ta shida, sai ce ar-ridda, ar-riddatu, ridda, mutum ya bar addinin musulunci, ya ce shi musuluncin nan kawai ya daina, daga cikin dalilai ya faru kawai ya ce ya bar addinin musulunci. To idan ya dawo ya tuba, to wannan alwala tashi ta kare, domin ya fita daga cikin gida ne ya dawo, ƙwarai da gaske ba shi da wannan alwala. Wannan kenan, mun ji abubuwa guda shida da suke warware alwala kamar yadda malai ya kawo mana. Yace ad-dabitu ath-thani, dabit na biyu, yuhramu ala al-muhdisi hadathan asghara thalathatun. Yace duk mutumin da yake da hadasi, hadasi ƙarami, to abubuwa guda uku sun haramta a gare shi. Na ɗaya, malam ya ce as-salatu. Hadasi ƙarami shine kamar yadda muka faɗa, da abin da ke fita ta gaba ko ta baya, kamar wato bawali da ba haya da sauransu. Hadasi babba shine kamar wato janaba da sauran abin da yake da alaka da wannan, wanda yake wajabta a yi wanka. To hatta ƙaramin in mutum yana da shi ba zai sallah ba. In mutum alwalar shi ta warware, to Allah ba zai karɓi sallarsa ba hatta sai ya sake wata sabuwar alwala. Abu na biyu, at-tawafu, tawafi kenan, wato zagaye ɗakin Allah da ake yi nan sau bakwai idan mutum ya je aikin hajji, to shi ma wannan ana yin sa ne a cikin tsarki. Abu na uku ya ce masul mushaf, ɗaukan mushafi, ɗaukan alqur'ani mai girma. Duk da wannan matsala akwai maganganun malamai da yawa akan ta, amma shi malam ya tafi akan cewa bai kamata mutum ya ɗauki wato mushafi na qur'ani ba face yayi alwala, kamar yadda akwai hadisai da suka zo akan haka cewa kada mutum ya taba qur'ani face yana cikin tsarki. Wallahu a'lam. Babi na takwas, malam ya ce babul ghusli, babin da ke magana akan wanka, wanka na musulunci, bai ba wanka na jin daɗi ba ko wanka na al'ada wanda aka saba yau da kullum, wanka na ibada kenan. Yace wa fihi khamsatu dawabit, ya ce a ƙarƙashin wannan fa akwai dabit, ƙa'idoji guda biyar. Ad-dabitul awwal, dabiti na farko, mujibatul ghusli khamsun, abubuwan da suke wajabta mutum ya sake wanka abubuwa ne guda biyar. Na ɗaya, malam ya ce khurujul maniyyi, fitar maniyyi. Yayin da maniyyi ya fita ta gaban mutum ko ta gaban mace, to gaba ɗaya alwalan mutum ta kare, kuma tsarkinsa ma ya kare har sai ya sake wanka. Abu na biyu, iltiqa'ul khitanani, wannan mun yi bayanin sa gaba a baya, iltiqa'ul khitanaini, wato haduwar al'aura ta namiji da ta mace, to wannan shi ma yana wajabta wanka ko da ko ba abin da ya fita daga jikin mutum. Abu na uku, khuruju damil haidi, wato fitar jini na al'ada. Mata sukan yi jini na al'ada duk wata, to wannan jinin yana fita, wanka ya wajaba akan mace. Abu na huɗu, khuruji damin nifas, wato fitar jini na haihuwa, jinin nifasi, wannan yana fita shi ma wato wanka ya wajaba ga mace. Abu na biyar kuma na ƙarshe wanda yake wajabta wanka shine islamul kafiri, musuluntar kafiri. Idan kafiri ya musulunta, to shikenan a sai wanka, saboda abubuwan da ya a baya ya dawo cikin gida na addinin musulunci, wannan zai sa ya sake wanka. A nan za mu dakata, sai a shiri na gaba insha Allah, darasinmu na gaba za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.